Na'am, salamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan kuna kasancewa da mu cikin koshin lafiya. Muna farin cikin tarayya da ku a cikin shirin nan da muka yi ma suna da Ina Mafita a Walkiya TV. Sunana Abdulmugis Idi Kotoko. Ina tare da Baba Sarki, wato NDC communicator. Baba Sarki, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Ya gida, ya iyalai?
Wallahi alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To sai dai sai mu ce muku kuma congratulations da kuka yi nasara. Baba Sarki dai, masu kallo da sauraro, Baba Sarki dai yana ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar NDC ne. To sun je zabe na gama gari kuma jagoransu wato John Dramani Mahama ya yi nasara, inda kuma suka samu seat a parliament da ya fi abin ga kima ma. To shi wannan ne za mu faɗi, za mu ke masa congratulations.
Wanda congratulations to all Ghanaians, because Ghanaians suka win election ga suka ba NDC.
But those in NPP are Ghanaians.
So shi na ce congratulations to Ghanaians. Okay. Ghanaians suka bar NDC win wanga zabe. Okay. Da zallan sympathizer NDC kadai ne, I don't think John Mahama would have gotten 5 million to 6 million vote ga da ya samu. Kuma Ghanaians suka fito suka protect ballots from the constituency level to the regional collation center to the national collation center to the fake Tesano police station collation center. So, yeah, kudos to Ghanaians for the overwhelming support da suka ba His Excellency John Dramani Mahama da various parliamentary candidates na NDC. So, shi wanda congratulations to Ghanaians all.
Okay, wani ya iya cewa ya ka ga election na in general? Is it free, fair, and then transparent?
Election, some parts, I would say, kaman it's not transparent.
Okay.
Because kagan EC, ita ne in charge of declaring results.
Okay.
Ita ne in charge of collating results. Ita kuma ke da machines da ya fi kowane political party when it comes to collation of results. Domin ita ke print ballot paper, ita ke da pink sheet, ita ke da komi.
Na'am.
So EC bai ce gira har wani political party fito da figure shi tukun shi ya fito da figure shi ba.
To an ba ta mandate, tana da mandate, constitution ya ba ta mandate da abin ga hours da ya kamata ce ta fito ta declare.
Yau mun duba elections America, mun duba elections Russia. Republicans and the su collations ma kansu su san collations. Electoral Commission of US, shi ya tun fito da results before ma su su collation su kare, because su ke da system da kan kai ka zo ka kawo wani results ka da maybe bai coincide da nasu ba, su sun tun fito da results su. So kai ka duba nan ga, kana ga kamar election da aka te mu Asawase, for instance, before mu fita na mu je collation center, mun san mun ci Manaf da 1000 plus vote. Mun tun sani.
Okay.
Rashin yanzu muka te collation center, abin tun da dare yanzu take calculation one after the other one har gari ya waye kamar wajen 10.
Ba da dare kuma ba ta son ta yi mistake ne yasa kake ganin ana harhadawa.
Kaga machine bai mistake.
Okay.
System ne. Domin mu NDC mu adopt wa an yi election an kare. Mu NDC mu adopt wani system. The moment da muka kare, you just scan your pink sheet, then you send it to our, ya sunan shi ga, information center. So automatically ya yi kamar Excel ne. The moment na kai shi gano, then it updates the figures.
Okay.
So the moment it comes, ba za mu zo 118 plus kaza, no, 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 no. It's in the form of Excel. So the moment you just enter, take up maybe yanka or na dai push, automatically ya update system mun nan. Polling station kaza, number kaza ya karu. So shi amma in dai kuma mu different person ya send polling station nan, ya cancel nashi because data ya tun pick that particular polling station.
Okay.
So mu to Get our figures and that particular night before even Sunday of 8th of, ya sunan shi ga, December. So ina ga EC, because of da yake cikin EC nan, so sometimes take delay ta duba ta favor wani. Kayan da aka kare, ta gan kamar ta yi mistakes. Ka duba da constituencies da ban sani ba mun zo kai.
Guda tara nan da.
Guda tara nan da wani an tun declare, aka kuma zo aka yi recollation, aka kuma yi declaration. But cikin law ko CI da ke govern elections in Ghana, ba wajen da ya taba gwada kamar after, ya sunan shi ga, constituency returning officer ya declare particular person a winner, a kuma yi recollation. The moment the constituency, how do you call it, returning officer ya declare, if you have any dispute, you just go to the High Court.
You go to court.
You go to court. That is the issue of Techiman South. Ta muna da abin da ta state kamar you have any issue with the declaration, nobody can overturn the declaration of the constituency presiding officer, returning officer of that constituency. So me yasa this time round, in the likes of Suhum, Damongo?
Ba ka ganin kamar su abin ga presiding officers da suke wurin nan sun ce wai sun declare ne under duress, kuma an masa musu, ka gane ko? Yasa ta faɗi wannan.
An masa musu.
Eh, akwai inda aka gwada Sam George da Amaliba da wayannan shugabanni duka, Suka je suka tsaya bayan shi.
Gwada ma gwada ma.
Shi abin gan da EC officer ya faɗi figure, ya yi mistake, aka correct shi. Ku NDC na kuma kuka correct shi. Wannan ku ya gani kamar cewa dole in ya ce shi ya faɗi wani ko ya declare mutumin NDC winner under duress, shi a ce.
Ya sunan, in dai kamar EC official ni dan je election, shi EC official before you declare results na, I have a results.
Correct.
So na ga kamar an min darga, ni ban sign.
Okay. Kai, ya sunan shi?
Ni candidate.
Okay, candidate.
Da na ga kamar an min darga, ban sign. But here is the case. I've signed. The moment someone signed, it means it's okay with the results. Mai shin nan ya an dace kamar results na is genuine. Saboda shi is sign. Amma da kamar results nan shi bai yarda da results nan ba, da bai sign. Ka fahimci magana na? So in dai kamar as far as, ya sunan shinga, shi returning officer na ya ce kamar ya declare under pressure. Okay, fine. Ya declare under pressure. The best situation is to go to court. Sai ya zo mount the witness box. Ya zo ya faɗi ma judge nan the reason why ya declare. Then su court nan ke da mandate su duba in an yi re-election ne, in an yi recollation ne, ya za yi, ya da yi. Muna da laws. Kan da aka yi 2020, waɗansu suka ce court. 2016 Akufo, 2012 Akufo-Addo je court, bai mai ba concerning results da John Dramani Mahama ya bi. Haka kuma John Dramani Mahama kuma je court 2016 concerning da da ya ce shi Akufo-Addo ya mai. Haka, ya sunan shiga, muka je court, ya sunan, 2020 Techiman South, muka je court, muka je, ya sunan garin ga, one of constituencies na kuma muka je court because results na muna ga kamar mu pink sheet mu difference with what the Electoral Commission have stated. So ina ga kama if they have any issue, because abin da suka yi na illegal ne, kuma NDC sun ce kamar mu wannan returning officer of that constituency na shi ne member of parliament, so da shi mu kuma yau gwamnati mu ke kai. So yau ida mu mutumin mun nan da Electoral Commission ya declare nan, shi ne zo parliament. Ba ba wanda aka declare second declaration da za mu bari shiga cikin parliament. Karya kake yi.
Na gode ƙwarai. Bari mu aje wannan, bari mu duba ya kaga victory John Dramani Mahama, wani sign ya baka? Saboda mutane na zargin kaman 'Yan NPP nan sun yi abin ganga arrogant ne, ko in ji a san ahomaso ya sa mutanen Ghana suka fi su. Akwai wani abin darasi da ya kamata ce mutanen NDC sun koya daga faduwan da NPP suka yi ko a?
After election, my first post, I didn't congratulate John Dramani Mahama. Na ce this year's election is a lesson to guide all political parties in Ghana. Abin da ya min daɗi ne, yanzu Ghanaians are voting, majority of Ghanaians are voting based on merit. Yanzu ba duban religious background ka, ba duban tribal background ka, ba duban region da ka fito, ana duban competence ka ne. Domin ka duba Greater Accra, for instance, there are certain constituencies since 92, kamar Kwabenya, NDC have never won Kwabenya. Ya sunan shi ga, Sunyani West, Millicent Abiana Planning. Even day before election, na ce wasa sika wo win. Ya ce sɛ ima win. Ya ce ya bɛdɛ na nipa baabi a wɔn win yɛ margin of 23,000, bɛyɛ na wo win. Mama Millicent have won by 11,000. Seat da ba mu taba karba ba, yau ga duka an karbi. Kuma ba taba in the political elections of Ghana, mutum ka samu two-third of parliamentarians ba, ba taba yi ba. Even lokacin JJ ma da ya zo 92 ake tsoron shi ma, da ya ga kawan soja ne. No, ba taba samu ba. Me kawo wannan? Because of mutane na gan kamar no, NPP have disappointed them. NPP have taken Ghanaians for granted. NPP have no respect for the people of Ghana. NPP lack accountability. So suna ga kamar with all those things nan, ya ci mu punishing ka to serve as a deterrent to every president or every government that will come again. So ka duba NDC, duk wanda da ba shi appointment duka, NDC will scrutinize the person before we go to the vetting committee. An kira ka, NDC sun kira ka, su NDC leadership, a maka kashedi. If we go and do corruption, mu za mu kama ka. Ba za mu kira wani social media activist ko presenter ko wani communicator, like, no, the party itself will arrest you to serve that this time round now, we are not taking Ghanaians for granted.
Sannan kuna party kuna da ra'ayin kaman cewa idan aka ga kaman wani abin ganga wanda aka ba shi wani appointment zai perform nan, kana ga kaman an yi a yi reshuffle da sauran, saboda idan ka duba gwamnati na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, he hardly bai yi wani reshuffle ba, with the exception of Ken Ofori-Atta. Ken Ofori-Atta ma sai da mutane suka bi shi, suka je suka ce mai ya sake shi, ya sake shi, ya sake shi, sannan daga baya ya sake shi. Ku wani irin aiki daban za ku yi na daban da za ku yi?
Ka duba NDC na da track records when it comes to reshuffling. Ka duba from lokacin, ya sunan shi ga, Atta Mills har ya zo kan, ya sunan shi ga, John Dramani Mahama. Honorable Haruna Iddrisu ya serve almost three or four ministries. Ya serve communication, ya serve trade and industry, ya serve labor, ya serve, I think, four, how do you call it, ministry. Ka duba Afriyie Ankrah, shi ma ya serve Ministry of Sports, aka fite shi Ministry of Sports, aka kai shi kamar Director of Political Affairs at the Office of the President. Ka duba, ya sunan shi ga, Julius Debrah, ya serve, ya sunan shi ga, Ministry of Agric. Ya fita Ministry of Agric, ya je, ya sunan shi ga, one of the ministries ga. So ya sunan shi, under NDC ne muna reshuffling, domin ka san an reshuffling ka, baka wani abu ka bi ka tone wani ramin da yanzu ga wani ya zo ya asirin ka ya yi ya toni. Don ka ga ya ka reshuffling ka, so you do your work well so that when you are leaving the office, wani bai zuwa gan kamar ka cause wani mess daga office
ka. Na gode kwarai. Jama'a masu kallon da sauraro, kada ku shafa, kuna kallon shirin nan ne da muka yi ma suna da Ina Mafita. Sa'annan muna mika dubun godiyar mu zuwa ga wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, kamar Mu'az Furniture, sai kuma Mr. and Lady Boutique, sannan kuma da Gullit Phones. Mai gida, bari in tambaye ka, akwai ababa da dama da ainihin voters suka duba suka vote NDC into power, musamman ma economy.
A naka ra'ayi, bayan economy da kuke duban kamar za ku yi ku tackle, wani abu kuma kuke ganin kamar ce after economy za ku je kai ko kamar cewa kun daidaita? Saboda akwai health, akwai education da sauransu.
Bayan economy, abin da idonmu ke kai ne agriculture.
Agree.
You know, agriculture shine the backbone of every country. Amma under NPP, they try their best to kawo Planting for Food and Job, but because of lack of skills da suke da shi, the lack of proper supervision.
Poor implementation.
Yes, poor. Sun implement ma abin ma da kyau, fine, because da suka fara shi na yield results. But abin da yana need proper supervision da motivation. Domin abu ne kai ka sa hannun wani, sai ka bar mai, ba ka zuwa ka supervise, ba ruwanka ya abin yake, yana yin results, ya mai shi yake tafiyar da abin. You don't care about all those things. So the person will feel so relaxed, and by then kaga abin ya fara collapse gradually, gradually. So by the time that you can realize kamar the thing is collapsing now, then it's too late and there's nothing you can do about it. So ka duba yau da za su je election, ba su ma yi batun Planting for Food and Job ba. So under NDC suke ma John Mahama wai nkokɔ nketenkete. Su ma sun yi da na sani da su ma sun kawo nantwie nketenkete. Domin nkokɔ nketenkete da John Mahama ke so ya kawo, apart from even nkokɔ nketenkete, da za mu kafa cashew board, kamar kana muke da Cocoa Board, da kawo cashew board mu regulate cashew.
Yanda ake exporting shi nan.
Because Indians ke determine mana price, because they are the highest purchase of cashew. Suke zuwa suke sai muna cashew su tai da shi garin su. So suke determine ma farmers nan Pricing nan, don farmer shi kuma yana neman kuɗi ya yi ababen shi da shi.
price.
Amma the moment there is a cashew board, the government will buy from the farmer at a good price and store. And now kuma mun fara processing cashew. So sauran nan kai da za ka sai nan, there will be scarcity of cashew.
And then the price will go up.
Then the price will go up. So wannan lokacin nan, the farmer will get a good price from the government. Then ya sunan shi ga government will get a profit from the foreign investors who come for the cashew.
Government will
Secondly kuma, government ya ce kamar youth in agric, domin matasa an sa musu kamar noma wani aikin talakawa ne, aiki ne da Kamar punishment.
punishment.
Amma ka duba America, the richest people are farmers. So an kawo policy da gwamnati ya baka land, let's say 1 acre of land with capital, seed and everything. So you process, then da ka process ka samu products, then gwamnati ya zo sai wajenka. Shi gwamnati ya sai shi good price. So kuɗin da gwamnati ya invest cikin ka nan, cikin pricing da gwamnati da ka sayar ma gwamnati nan, sai ka cire wani kana biyan gwamnati kadan, kadan, kadan. So with a period of 2, 3 years, ka biya kuɗi ka.
Na gode ƙwarai, mun gode kan inda kuke son ku bari mining ku ya tafi. To ya batun corruption kuma, are you ready to fight corruption?
Oh, yes.
Waɗanda ake zargin, ana tunanin kamar cewa, oh, akwai kuɗaɗen gwamnati, kuma wannan gwamnatin da za ta bari gado kuma ta yi biris da batun su. Ku kun zo, na san John Dramani Mahama ya faɗi on podium da dama lokacin campaign platform ya faɗi. Still kuna kai ya kamata cewa a samu wa'annan kuɗaɗen nan.
Ka duba abin da John Dramani Mahama ya ce, abin da John Dramani Mahama yake so yi within his first 100 days, people will account for every pesewa that they spent in their office, because there is high embezzlement of fund under NPP. Domin ka duba kuɗin dan wanmu, sports minister, what's the name? Current sports minister da Yusuf. Ka duba under Yusuf, Olympics, All African Games da aka yi da, there is contradiction. Kana gaya ma Ghana Corporation, GBC, kamar ka ba su almost, how do you call it, $130 million.
Su ma suka fito.
Su ma kuɗi da ma kai ka ba su ma bai kai $200,000 ba. Suka kawo statement, everything. Amma kuna finance minister, kuna da documents da ke gwada this is the money you gave them. They too also have documents It is a public knowledge. So when mutane sun sani, then we come there, we sit idle. Ai mutane will lose trust in NDC. Ya sunan shi ga secondary, kuɗin PDF. Mu duka mun ga consultancy of PDF. An biya su wajen $50 million. Mu kowa ya gani. Agyapade, kowa ya gani.
Sky Train.
Sky Train, everybody knows. Ya sunan shi ga cathedral da consultancy da mene menene. All the money we know.
Pwalugu Dam.
Pa, to, ka gani ko?
Wannan duka sai kun karbo.
Duka shi an karbo. Because if you want to win Ghanaians' trust, you need to do all those things. In ba haka ba, an wayi gari gobe in ka zo ka contest 2020, NDC da NPP na yɛ pɛ, NDC da NPP duka guda ne.
To bari mu duba batun abin ganga senior high school.
Okay.
Saboda ka san dai tun kamin dai a fara a yi election ga aka buɗe form ones suka te school. To an ba da hanya kuma. How many days kenan? Maybe bai wuce 3 weeks ba, amma an zo gida. Na tambayi yarinyar da take zuwa secondary school, na tambaye ta, Asanteman take zuwa. Ce yaushe za ku koma? Wai February.
Oi.
February. Shi sa ba ka ganin kamar cewa shugaban kasa na John Dramani Mahama, idan an dora shi, yana da aiki da dama da ya kamata a ce ya yi ta wannan ɓangare, saboda gaskiya education ya je kasa.
Gaskiya ne. Don ni gaskiya ina tausaya ma His Excellency John Dramani Mahama. Because yau mutum ne wanda ya zo ya continue with free education. And free education is something that the 50% of kuɗin da muke samu in our economy is going to the free education, where we have poor system. So these people introduce, mutane ga sun introduce wani taxes ne yake matse Ghanaians. Sai suka doki suke sustain free education da shi, kamar COVID levy, e-levy, emission tax, those taxes nan duka mun ce mu fite. Yanzu mun fite taxes nan duka, so su wannan kuɗi nan suke channeling shi to free education. Yanzu mu NDC mun fite tax, mu ease pressure kan Ghanaians. Amma we will also find a way to take care of the free education. But before you have a sustainable education, you need to have, how do you call it, infrastructure, enough infrastructure to occupy, to stop the red, gold, green wangan sunna, shifting sunna. So shi yanzu abin da John Dramani Mahama ya ci yake so yi ne within first 100 days shi ya make sure kamar ya provide enough infrastructure so that by the first 1 year shi wannan green gold track nan an bari. Secondly kuma, abincin da suke ci bai da kyau.
Ba textbooks kuma.
Ba textbooks, ba da yawa. Yanzu haka, because of gwamnatin Ghana kan ne fara nan, ya zo ya bar kamar NDC cannot do anything rather than to find a way to solve all those problems without forcing the parents to pay or buy textbooks. So the moment you start, okay, gari, like the system is this and that, an ce an gaya muku ya zo ne, kuma kun san abin da kuka kawo nan yana da bad effect on the economy of Ghana. Because kai, ya sunan shi ga internal revenue ka bai da yawa. And you are a developing country. You need infrastructure. You need roads. You need to take care. You have unemployment rates. So all these things needs to be taken care of. Since ba mu da challenges kamar because of poverty, ba mu samu high enrollment in our schools. Before introduction of free senior high school, there was high enrollment in our schools. Mutane na zuwa schools. Lokacin Islamic Sai brilliant.
enroll schools, sun yi brilliant.
Kuma parents are paying school fees because shi economy wasn't that hard in that. Ta fita gari tana samu and she can pay the school fees without even affecting it. Ka gani? So shi ka zo ka kawo wanga ababa duka. Amma His Excellency John Dramani Mahama, because of shi ya taba yi, ya san ways in da, as we speak, I know he's talking to Russia and other countries, states, Canada yi a support mu iya mu take care of. Yanzu haka shi matsalar shi duka yana neman investors a shigo Ghana, come and build companies.
Na gode. Ka yi batun kuma infrastructure.
Kuma ka san infrastructure na cikin abubuwa da dama da NDC, NPP suka dora ma kansu suke so su yi, kamar Agenda 111 da sauransu. In gwamnatin ku idan sun fara aiki, waɗannan ababen da suka yi za a bar shi ne ko kuma a'a, ya yi kokari ya ga kamar cewa ya kammala su?
Duka John Mahama wai ba single project NPP da za mu bar shi. Ko market ma da suka bar shi since 2008, muna mai gwamnatin su ne suka zo sun gyara and stuff. In ji His Excellency John Dramani Mahama, yana cikin first 100 days project da zai fara tabawa Krofrom, because kudin gwamnati ne, because that project was internal generated fund project, ba foreign project ba. So mu kudin kasa ne aka roki ake wannan project da shi. So an bar waje yana waste, kuma mutane need a space to do market. So mun yi wannan. Kuma ya sunan shiga Amasaman Pokuase Road na interchange na, we will do it. Suame interchange na, John Dramani Mahama ya zo continue. And wasu art hospital, kasan tun dama muna da Sewua, mu muke yi suka bai shi. Ya sunan shi ga ya sunan Sewua Hospital.
Suna su ne suka wanda suke
Su Agenda 111 da muke yin gaba suke yin Nima gama, Adukrom Nima ga Allah da muka zo shi ma we take care of it. Ba project ko gudan da kan John Dramani Mahama ya ce zai sauka 2028 ba mu tackle ba.
Ok, kun kokarin ku wai kun kirkiro wasu sabbi ba.
Yes. Yes.
Da wannan ya help, saboda gaskiya ba kuɗi ga to, amma yau ake hasashen kamar za a koma parliament a je a zauna a tattauna, akwai ababa business, government business da za a tattauna da ya kaga komawar su parliament saboda
Yo, today will be very, very interesting parliament. I mean, some people become prior to the election, wani na cewa kamar sitting at the minority seat is a curse. So now you have minor, minor majority. Ba shi kai kana da majority, minority, kana da minor, mini majority. Don kai majority ya zaka kujerar nan ma sake salawin shi after seven, after declaration. Because kujerar nan ya ci ai da 137, 138. So yanzu ya zo 190, mu yanzu aka mu ma dai officially 188, ku kuma kuna da 79.
188.
So yanzu aka san dole a cire wani cikin naku nan ma a zo a karu. So shi a yanzu wai sunan su minority nketenkete aka NDC ke kiransu. So
Zaman yau parliament da za a yi, who are going to be the majority, who are going to be the minority?
Ai yau they will sober themselves because
Ana hasashen kamar da damu su ba su zuwa parliament saboda maybe wasu su sun fadi.
An musu siya.
Kasan NDC kuma na da siya da
Eh, mun siya dai, mun musu siya. Kamar su ke ci ya mu duka gara ba zo ba. So majority of them, kamar communication minister da ya sunanta?
Ursula.
Ursula Owusu, I'm not sure she come to parliament.
In ba su zo ba kuma the government business will suffer.
Yanzu they suffer domin yanzu government business me da mu kuma yanzu sauran mu kai masu mu kulle.
Akwai budgeting da ya kamata a read for abin the first quarter of the year.
Yanzu ba budgeting mutanen da whether they read the budget or they don't read the budget, it has no any effect in the governance because it's not a good budget.
Okay, ya kaga transition din da ake yi?
Transition na
Yana ya help government ko dai?
Transition nan da ake yi yana help because mun fara identify kamar Akwai loopholes, akwai Aiki sosai.
akwai loopholes. aiki.
So we will tackle that in Allah da NDC.
Isa ka commend Nana Addo Dankwa Akufo da yi sauri cewa ku zo a zauna a yi.
Oh yes, na commend shi. Yes, he has done well. Yeah, yes, ka san mutum duka yana da good side shi, yana da bad side shi. Ba mu ce kamar Akufo-Addo automatically is a bad person, no.
Okay.
Yana da good side shi, yana da
Amma akwai wani abu da zan tambaye ka, ban sani ba. Andy Appiah-Kubi, MP na Asante Akim, ya yi wani magana, ina ganin kamar wai abin da ya sa shi ya faɗi daga parliament nan, an hada mai kai ne saboda yana cikin waɗanda suka lead kamar Ken must go, Ken must go, Ken must go. Wai shi ya jagoranci wannan, abin da ya sa aka hada mai kai kenan. Shin kana ganin wannan zargi da yake yin nan gaskiya ne ko?
Gaskiya ne. Kasan politics akwai political mafia. Don mu ma even lokacin da za mu je internal primaries ma, Akwai waɗansu na son wani ya fadi because of their selfish interest. So wani na ga kamar Eugene Subin Promise ya fadi because of Ken must go. Da su Andy Appiah-Kubi, gaskiya ne, domin ka duba Asante Akim, bai da ya ci NPP win, amma shi suka kawo independent candidate da ya zama shi ma mutumin NPP. Just imagine da kamar Asawase constituency, NDC ya kawo independent candidate, sai 1000 difference na muka ci Manaf da shi, sai zo samu 12,000 ciki. Just imagine. So it's abin da ya faɗi na haka ne. There's no doubt about it.
Masu kallo sun rubuto abin nan, abin gansu. Malam Faisal da yake maka barka da zuwa, wai welcome on board, Baba Sarki, thanks for coming. Sannan Anas ɗan ya kuma ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dan uwanmu guda da yake Najeriya, jihar Yobe, ya ce Walkiya TV, ina muku fatan alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryenku, da fatan alkhairi, muna amsawa. Sai kuma Jamal Adam shi kuma ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sharif Al-Islam kuma shi ma ya shigo ya mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ji Jamal Adam, wai in gaya maka, wai tell our brother in the studio, Falale and Malam Haruna and his men at Tafo Cemetery. Kaga Falale yana bukatan a yi gyara, sannan Tafo Cemetery kuma aikace-aikacen nan ina ganin kamar da NDC ko kuma gwamnatin ku zai taimaka da yafi. Sai Sharif Al-Islam ya ce wai Mr. Ush, you should hold them accountable for not participating in discussion and doing government business. Okay, na gode kwarai. Aha, sai muna batun ya sunan shi parliamentarians ne da za a je yau a zamana a tattauna. Idan ba su samu zuwa ba, baka ganin kamar government business will suffer? Kai ka ce
ba kai government business ne, they are responsible for that. The reason is lokacin da waɗansu candidates su suka je independent. So we should have followed precedent. Shi mu ce kamar no, it's normal because it has happened before.
Gaskiya.
So ba mu bi. Amma shi kuka te da abin court. Kuma like three arms of government, one arm of government bai interfere in another arm of government work. Amma here's the case, court na command Speaker of Parliament, who is a leader of one arm of government. So shi ba mun zo mun strategize abin da kyau ba.
Masana harkokin parliament da sauransu suna magana kamar cewa yadda Afenyo-Markin ya ruga da gudu zuwa kotu, sannan for the past maybe kamar wai 5 years ko nawa ne, parliament, abin ga High Court ba su taba yin aiki, Supreme Court ba su taba aiki Friday ba, amma that very day nan Sun yi aiki kuma suka kawo abin gangaro, abin da suka wai yana cikin ababen da ya bari NPP suka lose kenan.
sun yi aiki. Oh, yes.
Me ra'ayinka? Ku naku abin da za muke maganan nan, idan da gwamnatin ku zai ɗauki darasi kan abubuwan da ya faru da NPP, da kun yi gwamnati ko kuma kun yi mulki ku jima. Me ra'ayinka game da haka?
Kagan wannan yana cikin facts da ya bar NPP suka lose, because mutane na ga kamar Supreme Court ya zama another political office of the NPP. Whatever decision that goes there goes in favor of NPP. So shi mutane na ga kamar no, kan da Supreme Court na ke tafiya na ina endanger democracy of Ghana. So people voted out NPP to sanitize the three arms of government. Don ka duba ya sunan shinka, everything the executive is bullying the people of Ghana, the judiciary, everything na gwada kamar NPP suna cutan mutanen Ghana, suna use Supreme Court nan da other courts nan suna bully mutanen Ghana. But shi mutanen Ghana became fed up. So ka duba lokacin su Professor John Poo, ya sunan lawyer ga, one of the lawyers ga, outspoken lawyer ga, kowane time they are on the neck of the NPP because of they want to protect the democracy of Ghana.
Lawyer da ke yawan sa cap nan ke sa fugu fugu, na mance sunan shi.
fugu Yes, aha. Ka gani, ba kamar NDC ba no. Amma because of the way and how NPP are governing this country now.
Suna ga kamar no, an doke shi kamar one man show. But every government should accept to criticize and should work on the critics, because you cannot rule without criticizing you. So mutanen Ghanaians na da kamar muka criticize ka, ba kamar ba mu son ka bane, muna son ka yi things ka right ne.
Mutane na da expectation kama idan John Dramani Mahama ya zamna kan karagar mulki, shi ma akwai alamun kamar cewa shi ma ya fara mutanen shi daga Supreme Court. Me ra'ayinka game da haka? Ya yi ko kar ya yi, ya cire waɗanda suke gani kamar ba su benefit ko kuma ba su cancanci a ce suna wurin ba, ya kawo su ya saka, ko kuma a'a, ya maintain waɗannan a ta tafiya?
Kaga waɗanga aka maintain suna ga an yi kuskure. Abin da yasa na ga an yi kuskure, Ghanaians na ga kamar they are not free and fair judges. So they are partial judges. They are working in favor of one particular person. So if Ghanaians have this perception, sai ka zo kuma Ka maintain su, Ghanaians will say that no, ku duka guda ne.
ka maintain.
Domin na gan kan Oprah News, wai Haruna Iddrisu, kamar an tambaye shi batun National Cathedral ne. Sai ke ce kamar tun da filin na nan, gwamnati ya yi, amma ba da kudin state fund ba. Ji magana da ya yi. Ni ban ji ba, amma me shi according to
abin da bayanin da
bayanin da na samu. So Ghanaians are even angry. Me yasa ma da yi su wani kudi ma? Ko kowane kudi ne kar a yi su cikin cathedral. And most of the people commenting on that are Christians. Aka cathedral gidan asɔre arna, Christians ne. Amma suna ga kamar no, the level or the wajen da economy mu, the state of our economy na, bai ci a ɗauki wani kudi a bi da shi wani wurin da bai taimaka da economy mu ba. So this is a secondary or thirdly matter. So batun cathedral ma bai shi ma da wajen nan ma an ɗauki wani university ne, an ɗauki wani abin da zai benefit garin nan ne. So people are fed up with this government. So NDC, kar mu yi mistake. Mu zo ana Ghanaians na suspect kamar this judge is a partial judge, is a biased judge, this person is this, this person is that, and you come and maintain them. Ghanaians will be disappointed.
Na gode kwarai. To, my last question to you, saboda duba ga lokaci. Kana ga kamar lokacin da EC ta declare abin ga John Dramani Mahama kamar cewa he is the winner, da ta yi maganar ta kare shi, ta ce it is finished. It is finished for her, ko dai a'a, maybe you will maintain it?
Ba wallahi kan mutum duka. Ta yi magana ta duka, kowa na saurare ta. Ai ta declare Akufo-Addo 2020. Ba mu ji ta ce it is finished ba. Ko ba haka ba? Me yasa one ta ce it is finished? In mutum ya ce ma kamar, kaga yana depend da statement in mutum. In dai kamar yau ka ishe ni yi abu, sai na zo na yi, sai in ce ma na kare ya. Ko ba haka ba, ayan da kake so ka samu. So ita nata nan an pressure ta, mu mun fito mun declare muna ta jima kaza kaza kaza. So ta declare abin da kuke son ku ji, kun ji, it is finished.
To, it is finished na yana depend kan declaration nan ko kuma a'a, aikin ta ya kare wannan
wuri. Ita aikin ta bai kare ba. Domin she will account for every money, every pesewa da ya bace.
Ta wannan bangare.
Ta wannan bangare. She will account for fadan da aka yi aka kashe mutane daga ya sunan shinga Ayawaso.
Ayawaso. To ai an set committee yayi.
Committee report me ce? Na Techiman South, har tun 4 years ke ga ba mu taba jin gwamnati ya fito ya yi magana ya rayukan da yau ba su ba. Ba mu taba jin vice president ya zo ya yi magana ba. Wayannan mutane na hakki ne mu family su ji kamar mutanen su, mutane su da mutu ba take it for granted ba. So since she is also in charge of the elections, she will also be account.
Why not a yi reconciliation and move Ghana forward?
Yanzu haka ba. Kagan, if you want justice, you should be fair. Because if you want peace, you should be justice too. So mutane na ya ci a ba su hakkinsu. Domin ka duba Turai, kana gan R. Kelly, wani case, raping case shi da human trafficking case na over 15 years. Shekaran jiya aka kulle shi.
So we should also serve that gobe wani ya zo, we will be very careful. Ba ka aka yi reconciliation, mun bar wani precedent kamar ni ma na zo na yi na kashe, an ce ai lokacin ma Jean Mensa an yi reconciliation, ni ma lokacin na yi reconciliation, mu move on.
Na gode ƙwarai. Fatanka da mutanen zango, saboda mutanen zango mu da suke Hausa suna damuwa da Paleli, Paleli, Paleli. Kuna fatan kamar a zo a gyara mana Paleli kuwa?
Ai mu ne number one. Domin Paleli, wallahi NDC muna gode ma Allah ma da NPP bai yayi ba. Domin muna so mu bar wani legacy kamar, domin wanda ya Paleli ruwa ba damu mutane, Zongo will never forget that particular party. So ni wa NDC muka zo muka yi Paleli, yara da za a haife su, wani rana kakanninsu sun ce musu, "Kun ga Palelin ga da aka yi ruwa ba ka wuce, amma albarkacin NDC yau Palelin ga." So yau ka duba campaign da muka NDC ma muka win cikin Zongo, introduction of Arabic education da JJ ya kawo, introduction of holidays da JJ ya ba musulmai, ya kara wani, ya sunan shi ga, inclusion of Arabic teachers in a government payroll. So wayannan ababa muka emphasize to the people of Zongo kamar this is what we have done for the people of Zongo. So NPP kuma zo su gwada ma. So issue of Paleli, ina ga mun push, wallahi mun push His Excellency John Dramani Mahama da Honorable Muntaka, by end of his 4 years, the issue of Paleli dai, insha Allah.
Na gode.
An duba mana.
Na gode. To me ya fatanka kuma ga Ghana baki ɗaya?
Fatan mu da Ghana baki ɗaya, wai ya sunan shi ga, in wahala ya zo ku duka kuke ciki. Kuma yau muna addu'a ne Allah ya sa His Excellency John Dramani Mahama ya yi. Domin yau NDC, NPP mu ba makiyan juna ba ne. Don yau kana nan kai da NDC, dan wanka NPP ya zo ce wallahi yau bai da kuɗi, wallahi ka taimaka mai. Ba ka ce ya zama da NPP ba ka taimaka mai. Ba shi yawan garin ya yi, ya sunan shi ga, garin ya yi daidai. Ghanaians suka gan kamar economy nan na taimako, kuɗi abinci ya zo kasa, komi ya zo kasa. Kaga kamar mutane ba su damun wani, ba ni taimaka ma wani, kowa ya fita yana ya samu kadan shi, shi ma zai taimaka ma kanshi, ya taimaka ma zuriyar shi. Ba shi addu'a muke yi, Allah ya sa garin nan ya yi daidai, ya shafi NPP da NDC da kowa cikin Ghana. Kana da yi mu duka mu ce yanzu dai alhamdulillah.
Na gode ƙwarai.
Kuma muna yi da mutanen Ghana duka godiya, hasatan mutanen Asawase. Domin election da za mu je, NPP sun zo sun mana propaganda, Manaf, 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 Manaf. Kullum muna gaya musu kamar elections are won by merit. Wallahi abin da ya faru between Manaf da Muntaka ya serve mu a big lesson. Don ranar na abin kuka ce allegedly, amma videos da ke circulate, wani mutane mun tasa, mun bar ku da Allah, mun ba ku kuɗi, mun ba ku shinkafa, kun ci zarafin mu, mutane Zongo da Sabon Zongo, mun bar ku da Allah, kun karɓi kuɗin mu, kun karɓi dundun mu, kun karɓi zanin mu, kun karɓi 200 cedi mu, ba ku vote mana ba. Yau wallahi Ghanaians are very discerning. Ba ka samu ne ba su ka gan ballot paper dogon nan. Cikin Asawase spoil ballot bai da yawa.
Ai kun, ai this time mutane sun waye wurin voting nan sosai.
Suna an waye o. Is it that kowa ya sa me yake ciki?
Okay, wayewan kenan.
3 months to election, kowa ya san wanda je vote ma. 1 month to election, kowa ya san wanda je vote ma. Saboda shi ni dai, shi ni da
Ni also wai ku NDC, but the NDC must to seize Sky Train, Pwalugu Dam, PDS, Agyapadi, and COVID money, all must be investigated.
Oh yes, oh yes, mun investigate duka. Don John Dramani Mahama will not leave one stone unturned. Don kai ka manta sun bar special prosecutor ya wanga shi kan Airbus, ya investigate shi kan Airbus. Tukun ya zo declare shi, ya yi report, ya zo declare, ya declare John Mahama of kaman bai da laifi cikin Airbus scandal. So shi mu dai a mutane Asawase, wallahi godiya muke muku sosai da kuka nuna kamar ku baya sai conscience, baya sai hankalinku. Kudi ya yi kadan ya decide what to do.
Saboda shi, it should serve as every ambitious person da wani rana yake so ya contest for political position, ko ba ma political position ba, any position da kake nema, wallahi ka doki integrity ka, ka nemi da shi. Amma ba abin da za ka doki ka ba wani, ka doki ka sai hankalin shi domin ka samu yardan shi. To shi wallahi godiya muke yi. Kuma Allah ya yarda, Asawase project da about 4 years of Honorable Muntaka, kowane road mun zuba, ko bayan gida ma mun zuba.
Ba mu dai abin da masu kallo suke.
Eh, bare ne mun gyara.
A duka.
Bare ne mun gyara.
Yanzu abin da Muntaka zai duka ya riga ya yi.
Eh, bare ne mun gyara.
Ya yi. To jama'a masu kallo da sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin. To sai da amma wani ya ce wanga ya mu abin da kuka yi ma Manaf ba ku gyara ba, saboda ya je yin vote, sai je sai a layi, layin da ya tsaya kuma kuka ce don me sai a layi da ya je shi ya je ya vote kamar yadda Muntaka ke zuwa yau, sai je muka shi ya gani, sai kuma zama rigima.
Ai ka gan kaman ba, sometimes common sense should tell you that abin da dan ga ya create confusion. Ni wajen da ni na yi agent, ni polling station na Muntaka ya samu highest vote, ya samu 372, Manaf ya samu 84 daga Bula Bula Park. Da Muntaka ya zo, shi da matan shi da yaran shi, shi agent ya NPP wai matan Muntaka da yaran shi ba su ke kan ballot ba, su shiga cikin perimeter vote. Wanga shi da matan sun zo supervision, amma ka ce wai su ba su ya. So yau kai Manaf da kati, ka san queue da za ka yi ka join ga ya kawo problem. And na imani da Allah, ba don election ba ne, da maybe ya zo yin passport ne ko ya zo siya abinci ne ko mene, bai so ya nemi ya saya queue ba. Ya ce ni ne parliamentary candidate NPP, so let me ride on that position in ci alfarma. People will even tell you, "No, shugaba, shugaba." Aha. So mu NDC yanzu kowa muka gani, mutum NDC duka sunan shugaba.
Na gode. To jama'a masu kallon sauraro, wannan ne ya challenge. Ba sai ku ga wanda za ka gaidar kuma maybe ka gaida maybe Muntaka.
Honorable Muntaka, wallahi da election directorate mu na Asawase constituency da iyaye, asata iyaye, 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 wallahi iyaye ne backbone NDC asata Asawase constituency. Don per research mu, 70% of voting da Honorable Muntaka ya samu, iyayen mu mata ne. Su ne ake zuwa gaya musu, suka stand on, ba kudi ba ne soyayya, ba kudi ba ne soyayya. Mun Allah ya yarda, this time around, iyaye, mun ba yaran ku scholarship, mun kai yaran ku Cuba, mun ba yaran ku aiki, mun ba yaran ku industrial machine. Abin da ya ci mu ba yaran ku duka su taimaka su ma su kawo muku kuɗin abinci gida. In Allah ya yarda, da yardan Allah za mu yi.
To, iyayenmu na zango, kun dai ji alkawalin da NDC suka yi daga bakin Baba Sarki.
Insha Allah.
Yana cikin ɗaya ne daga masu magana da yawun jam'iyyar NDC. To, idan lokaci ya kai ba ku gani ba, ku tuntube shi duk inda ku gani.
Insha Allah.
Maybe an ba shi ne ya soke. Sunana Abdul Mugisi Jin Kwata, sunan wannan shiri Ina Mafita. Muna ma Baba Sarki godiya da ya shigo, sa'annan kuma muna fatan kaman Ghana saukin da aka nemi ko kuma canjin da aka yi wajen a samu sauki, to Allah ya kawo mana. Allah ne ke ba da sauki. Allah ya ba John Dramani Mahama ilimin da zai tafiyar da Ghana har kowa ko talakan Ghana duka ya ce alhamdulillah. Nan muke cewa mu huta lafiya.
Cuta ba mutuwa ba ce, da maganinta, da maganinta. Sannan ba mai warkar da cuta sai dai Rabbi Allah.
Ina masu fama da ciwon sanyi da matsaloli da suka shafi al'aura da masu fama da shafan aljanu da kambun baka da sauransu. Ku garzayo shagon Hajiya Ramatu Herbal and Spiritual Center. Za ku samu magunguna masu kyau wanda za su warkar da ku. Muna ba da magunguna na candidiasis, wato white kenan, kamar gonorrhea, syphilis, matsalar jinin al'ada da ciwon typhoid, mazaje da ba su iya zakewa iyali, ciwon basir, ulcer, ciwon baya da ciwon